Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa da abokan arziki, ya kuke, ya al'amura, ya kuma ibada? So ni ne naku Homi Technology. In Allah ya so ya yarda, Allah ya lamunce mana, ina so zan gabatar muku da wani bidiyo da yake da matuƙar amfani sosai. So amma dan Allah, idan Allah ya sanya wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel namu mai albarka ta Homi Technology, muna roƙon ku alfarma da ku danna mana alamar subscribe, ku yi mana liking domin shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. So kuma za ku iya yin comment da albarkacin bakin ku, kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. So shi wannan bidiyon da muke magana a kai, to bidiyon yana magana ne akan yadda za ka san dukkan price na wata waya. Ma'ana duk za ka san duk wata waya da kake so za ka siya wadda latest version ce. So abin nufi kamar irin wayan da ake yayi a halin yanzu. Kun gane? Irin wayoyin da ake yayi a daidai irin wannan lokacin da muke yanzu, ba lokacin baya ba. Ku fuskanci karatuna. So duka wani waya wanda ka sani, so za ka san kafin ka siye ta, shi wannan app ɗin in ka yi amfani da shi in sha Allah zai nuna maka yanayin ƙarfinta da yanayin memory card nata da duk wani abu da ta zo da shi da quality batir ɗinta, ma'ana irin maɗin na batir, lambobinsa da kuma duk dai wani abu da ya shafe ta. A can ƙarshe kuma zai nuna maka price ɗinta da wato da kuɗin dollars, kun gane? Zai nuna maka adadin kuɗinta yanda take a rubuce a kuɗin dollars. So shi kuma wannan kuɗin za ka iya ɗaukan sa, sai ka je ka canji in kai exchange da kuɗin ƙasarka da kake ko ma wace ƙasa kake, zai iya baka ga adadin kuɗin da kuɗin wannan wayan a wannan. Saboda kun san akwai wasu wanda suke siyayya a online. A nan Najeriya ana yi, kuma za ka iya yi a matsayin kai kana nan Najeriya ma za ka iya siyayya online daga ƙasar waje kuma a kawo maka shi nan Najeriya in sha Allah. Yauwa, saboda wannan duk wani samun sauƙi ne da ya zo saboda harkar intanet ta yawaita a duniyan nan. So shine. So amma shi wannan app ɗin da muke so zamuyi muku magana a kai shine, wato kun ga shi na Mobolist, kun gane? So duk mai buƙatar app ɗin zai je nan Play Store. Bara mu je Play Store namu. Yauwa, in ka zo nan Play Store, kun gane, sai ka rubuta Mobolist. Ehen, so kun gani, sai gashi nan za ka ga sun zo, sai ka danna wannan. In ka danna, so kun gan shi, ku kula da logon. In an ka ce logon application, ma'ana hoton application ɗin shine logo na application, kun gane? So ni dama na riga na ɗauko shi. So in ya so za mu iya buɗe shi ta nan kuma za mu iya komawa baya. So kun ga dole a yi muku dalla dalla saboda mai karatu ya ji sauƙin fuskantar karatun da ake yi masa. So sai mu zo gun wannan application ɗin. Amma in ka riga ka ɗauko shi, ana da buƙatan gaskiya sai ka siya MB za ka buɗe datan ka. Dole ne dai kana da MB. In ka buɗe datan ka, kun gane? So a nan ne in ka buɗe datan ka, ka buɗe app ɗin shine za su gani shin wane yanayi, wane yanki kake a duniya, wace ƙasa kake. Ehe, sannan sai su baka irin wayoyin da hamma wanda babu a ƙasanku. Amma kun san akwai wasu irin wayoyin wanda mu a ƙasanmu babu su gaskiya. Kun gane? Ehe, to za su baka irin wayan, yanayin wayan da kuke amfani da su a nan ƙasar ku. So kun ga mu nan Najeriya gaskiya akwai wasu wayoyin wanda mu ba ma amfani da su. Yauwa. Kun ga akwai irin su Motorola da aka ɗan yi wannan ɗinsu, amma yanzu akwai Android ɗin za ka ga yanzu kafin ka gama Motorola a hannun wani gaskiya za a daɗe, da kuma irin wasu wayoyi na nan Asus. Duk da dai wayoyi a duniya suna da yawa gaskiya. So kada in cika ku da surutu, bara ku ga in ka ɗauko application ɗin kamar haka, sai ka wannan ɗinsa, sai ka taɓa shi ka buɗe shi, sai ka jira shi ya loading. Yauwa, kun ga logon application ɗin. So sai ka jira shi, masha Allah. So yanzu ga app mun riga mun shigo. Kun gani? Ga shi recent, so ga shi kun ga Oppo A50, A55x, a Realme Q5i. So kun ga nan? A nan ga filter, ga tablet, Ga top phones, ga price list. Wannan tablet ɗin, idan kamar wanda suke da sha'awan sayan tablet, in aka ce tablet irin wayan nan mai faɗi wadda za ka ga ba ta shiga aljihu. Kun gane? Za ka ga tafi ƙarfin ba ma ko a hannun ma za ka ganta ta cika maka hannun ka riƙe ta, za ka ga ba ta shiga aljihu gaskiya. Faskekiya ce, to ita ce wadda ake cewa tablet. Kun gane? Ga kuma top phone, kamar irin in an ce top phones kamar irin wayoyi ne wanda a cikin wayoyin masu daban suke. Kun gane? Ga kuma price list. So yanzu duk ba nan ba. Ga kuma compare. Compare ga shi nan, wannan an sa nan adadin nan adadin, ga versus a tsakiya. So da zai maku masha Allah. To yanzu ga brand. In aka ce brands, to kun ga dai ko ga brand, ma'ana sunan kamfaninnikan da suka yi wayoyin. Kun gane? Shi ne brands. So yanzu sai ka zo gurin wannan list ɗin haka. So sai ka zo ka zaɓi duk irin wayan da kake so. Kun ga dai gansu. Yauwa, yauwa, alright. Kun gansu? Kun ga Samsung, Huawei, Apple, LG, ga Mi, ga Nokia, HTC, Honor, ga Pixel, Lenovo, ga OnePlus, ga Oppo, ga Sony, ga Realme, ga Vivo, ga ZTE, ga Meizu, ga Motorola, ga Asus, Infinix, Tecno, amma babu Itel. Kun gane? Yauwa. So ba Itel. So yanzu shi kenan. Sai ka zo ka zaɓi shin kai ko wace irin waya ce kake so ka siya a duniyan nan. Saboda zai iya kasancewa ka ga wayan ne a hannun wani abokinka, ko kuma ka ga tallanta a social media ko a YouTube ko a wani ɓangare dai haka, sai ka ji eh gaskiya wayan nan ta kwanta maka a rai. So bara mu je ɓangaren Vivo saboda ni yanzu da ita nake amfani. So sai mu je misali, to kun gansu? Ga Vivo, zai nuno maka kowacce ga sunanta. Kowane ga sunanta. Kun gane? So bara mu je can ƙasa. Bara mu je ni ku gani wadda nake amfani da ita. Yauwa. Bara mu je can ƙasa. Kuyi haƙuri, wayoyin suna da yawa. Oh, na ma wuce wadda ma nake magana a kai. So wannan Vivo Y50 ɗin nan. So bara mu taɓa ta. Kun gan ta? So yanzu abin da ake so ku gane a nan shine, tun da ka taɓa ta, kun ga wani kibiya nan hagu da dama. Sai ka taɓa wannan kibiyan. Shi zai nuna maka ita wayan ko kala nawa ce aka yo. Kun ga ita wannan, ina ga dai ina sa ran wannan kala biyu ce. Kun ga? To ni wannan baƙar, irin wannan baƙan kalan shine wanda nake amfani da shi. Kun ga farko zai nuna maka fuskan wayan, zai nuna maka back cover kalan farko, wannan kala na biyu. So wannan ne nake amfani da shi. Ehen, sai ka ja sama. In a ce wannan ce kake so ka siya, kun gane, ina muku misali ne. Wannan ita ce wayan da nake amfani da shi ita a halin yanzu. So ga ɓangaren abin da ya shafi screen, faɗinta, faɗin screen ɗinta, saman shi da gefe da gefe da kome da kome. Screen ɗinta tana da 6.53 inch. So ga wannan IPS LCD duk dai gashi ɓangaren screen kenan, ga CPU nata, ga RAM, kun ga ga RAM nan, ga RAM nan kun gan shi nan 8 gig, ga GPU Adreno ga shi nan. So ga camera nata, kun gane, main camera. Yauwa, ga selfie irin camera na gaba, yanayin pixel ɗin da ya zo da shi. Ma'ana yanayin quality na shi, wannan lambobin da kuke gani duk ba dai sai na tsaya muku bayani ba saboda bidiyon zai tsayi. Ga kuma wato memory card nata, storage nata, kun gane, tana da 128 gig. Kun gane? Ga wanda nake muku bayani, wato battery. Battery nata tana da 500, 5000, ku gafarce ni, 5000 ba ma. So ga kuma yanayin adadin irin charger da suke so in kana da dama, ga ta nan fast charging, ga ta nan 15W, ga Android version nata, Funtouch version 10 ce. Kun gane? Ga fingerprint ɗin nata. Fingerprint shine in kun ji an ce rear mounted accelerometer, primary compass, irin wato me yake da suna? Fingerprint ɗin nan na baya ba na gefe. Kun ga za akwai na makunna, akwai kuma na can baya. To shine rear mounted. Kun gane? Ehen. So ga Bluetooth nata, in kuka bi a hankula duk dai za ku gani. So in ka zo nan ƙarshe ƙasa, ga gurin da aka sanya price na USD dollars. Kun gane? Tana da wato dala nawa? Dala 249. So ta ya za a yi ka canza wannan kuɗin zuwa kuɗin ƙasarka? Kun gane? Ehen. So sai ka koma, bara mu koma baya.
Ga shi nan dala 200, dala 249. Bara mu koma baya. Misali, okay, sai ka je ka nemo calculator na wayanka. Amma ku sani ba fa kowace waya, ba kowace calculator na waya ba yake wannan ba. Kun gane? Sai ka je ka nemo calculator na wayanka. Bara mu nemo calculator wayanmu da yake cikin wayanmu. Ku gafarce ni, ina ɗan duba shi na calculator ɗin. Okay. Yanzu sai ka je ka nemo calculator naka, ga shi nan. Wannan shine calculator na kan wayanmu. Kun gane? So dama na ce maku duk abin da za ka yi dole sai datan ka ta kasance a kunne, ka kunna datan ka. So sai ka zo gurin exchange. Kun gane, ga exchange nan, sai ka danna nan. In ka danna sai ka bari ya updating. Kun gane? Yauwa, masha Allah. So yanzu ya riga ya updating. To idan kuka zo ku kula, nan sama kun ga an sa USD dollars. Nan kuma ƙasa an sa Nigerian naira. So tun da kai a matsayinka na ɗan Najeriya ne, kun gane? To wannan haka za ka gani. To wannan nan sama inda ke da dollars ɗin nan shi za ka maida Nigeria naira. Kun gane? Ita kuma dollars ɗin sai ka maida ta nan ƙasa. Saboda kana so ka canja dollars ɗin ne zuwa kuɗin Najeriya. To sai ka taɓa nan dollars. Ku kula wannan saboda muna Najeriya ne aka nuna mana wannan Najeriya na ƙasa. Wannan kuma shine dollars in za mu canja su sai ka zo nan. Sai ka zaɓi ƙasanka. Kun gane? Bara mu koma baya. Ku kula nan sama sai ka taɓa ƙasarka. In ka taɓa shi zai nuna maka ƙasashe. Sai ka bi a hankula ka taho ƙasarka. Ya danganta kuma wace ƙasa kake. Bara mu nemo ƙasarmu. Sai ka, yauwa, ga Nigerian NGN, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka zo wannan na ƙasan kuma sai ka canja, sai ka taɓa shi zai baka, ka je ka zaɓi kuɗin da kake so ka canja. Kun gane? Ga kuɗaɗe nan, ga ƙasashe nan, ga shi nan Albania, Algeria, Angola, Argentina, Australia, ga shi nan Bahrain, Bangladesh, duk dai gasu nan. So sai ka zaɓi ƙasan da kake buƙata. Bara mu bi a hankula mu zaɓo, bara mu je can ƙasa ƙarshe mu ga. Yau ga US dollars, so sai ka taɓa. To kun gani yanzu ga nan sama number one ya wannan nan sama ɗin nan ya koma kuɗinmu da muke so mu gani, ga kuma wanda za mu canja. To wannan US dollar ɗin nan, to da ba kar ka komai sai ka zo gurin lambobin nan na calculator ɗin nan, shikenan sai ka zo ka danna. Bara mu ga price ɗin kuɗin nan dala 249. Sai ka zo ka dai haka sai ka zanna ka danna two four, oh sorry, ku gafarce ni nan, bara in yi cancel. Sai ka zo nan wani abun za ka dawo da shi nan sai ka danna 249. So ku kula ga shi nan, oh sorry, na yi mistake. Sai ka, okay, ga shi nan dala 249 me zai baka? Ku kula da kuɗin. Kun gan shi? So kun ga kuɗin ko? Dala 249 kuɗin wannan wayan da nake amfani da shi a kuɗin Najeriya, kun gan shi. So yanzu kun ga, to a yanzu zai ku iya kasancewa kun gani haka kuma kun je shago sai ku ji price ɗin ko ya wannan, saboda kun san yanayin kasuwa. Kun ga su ma za su iya sun ɗauko ne don su sayar. To tunda sun ɗauko wayan nan don su saida domin Allah, kun ga kuma ba za su zo su ce yanda suka ɗauko ta ko yanda kuka kuɗin nan haka za su saida ba. Saboda kun ga ga kuɗin transport da sauransu da kome da kome, kaga dole su ɗora wani abu a kai. So yanzu dai kun ga dai kuɗin. Ina sa ran in dai na yi daidai kusan 100,000 da wani abu. Kun dai gani? So sai mu koma baya. To sai ka taɓa nan. Bara mu koma wancan application nan wayoyi. To kun gan su haka duk wayan da ka gani kake buƙata kake so kafin ka saida. Yanzu bara mu je ɓangaren Apple. Kun ga Apple ɗin nan, kun ganta? To wacce a ciki kun ga wannan wayoyin da ake yayi ne na yanzu daga iPhone 7, iPhone 7 Plus, 8 abin da yayi sama. Kun gane? Yanzu na ƙarshe dama wanda ake yayi na ƙarshe ɗin nan iPhone wannan, iPhone 13 Pro Max nan, kun gan su nan wannan guda biyu uku ɗin nan su ne na ƙarshen iPhone wanda ake. Sai ka zo sai ka zaɓi wadda kake so. Idan ma za ka siya kana da kuɗin, amma za ka sha uwar kuɗi fa. So masha Allah, sai ka zo ka gani yanayin ends na screen nata da CPU da gig nata da RAM da wanda komai da komai, kun gane? Komai da komai nata da ƙarfin batir ɗinta da komai gashi nan haka. Wannan 3,125 shine ba yanayin ƙarfin batir ɗin ga iOS ɗinta. So kun gani ga price ɗinta. Price ɗinta ku duba fa 1999. So ga sunan dai, ka gane? So sai ka zo ka canja wannan kuɗin. Sai ka zo ka yi wannan, za mu gani dala nawa? 999 asali. So kun ga kuɗin a kuɗin Najeriya. Ba dole sai na ce maku komai ba, amma ga shi nan dai a rubuce. Kun gane? So bari mu koma baya. Dala 999 ga abin da zai ba da. Kun gane? Ku gafarce ni, ga abin da zai ba da. Sai mu koma baya. Oh, sorry. Kun gane? Bari mu koma baya. Sai mu zo nan mu dawo application ɗin. To duk wayan da kaga ta yi maka, ko Samsung ce ko Huawei ce ko menene ma dai. So idan mun bara mu koma ɓangaren Infinix, kun ga ga Infinix. Kun ga duk wadda ƙarshen dai Infinix dai ta yanzu, Hot 11 2022, Hot 10, Hot 12i 05G su ne ƙarshe wanda ake yayi na yanzu. Kun gane? To na ƙasa ƙasa kun gan su nan. Ta fara daga Hot 8, Hot S5, Hot S5 Pro. So duk wadda kaga ta yi maka. Kun gane? Kun gan shi? Duk wadda kaga ta yi maka za ka taɓa ta haka. Kun gan shi? Bara mu zo ta wannan ƙarshen wannan Hot 0, Hot 0 5G ɗin nan, sai mu taɓa ta. Ga shi, za ka ga komai nata, duk abin da ta zo da shi, ga MediaTek nata wato CPU da sauransu, 8 gig ne. Ita ma na san za a same ta da 128 gig memory wato storage. Ita ma 5000 ne battery nata. Kun ga kuɗinta dala 260 da dala 265. Sai mu zo mu duba shi nawa zai ba da. Kun gan shi? Magana 100,000 da wasu abubuwa ne. Kun gan shi? So in sha Allah ta haka ne dukkan wata waya wadda kuka ga kuna so za ku siye ta, kafin ku siya ku fara duba yanayin abubuwan da ta zo da shi da dai komai. In ɓangaren Samsung ne, ga Samsung, kuna gani? Kun gani, ga Samsung. Wannan yanzu Samsung dai latest dai wanda ake amfani, wanda ake yi da su. Samsung Galaxy M5, M5, M53, Samsung Galaxy S7 30, wannan duk dai ga su nan, kun gane? Duk wadda haka kake buƙata, wadda ta yi maka a rai kake so, kafin ka siye ta sai ka zo ka yi checking ɗinta nan. Ka ga duk wasu abubuwa nata da ƙarfin batir ɗinta da yanayin storage nata da faɗin screen nata da duk wani abu. Ga Huawei. So ku gafarce mu in muka ce za mu nuna komai da komai, gaskiya bidiyon zai yi tsayi sosai. So kun ga ɓangaren Huawei ɗin nan, ga ɓangaren Nokia, kun gan su. So kun ga Nokia duk wadda kake buƙata. Ga ɓangaren wannan Mi ɗin nan. Kun ganta wadda ake ce ma Xiaomi ko kuma kuce Xiaomi. So kun ga dai gansu. Kun gani duk wadda haka ta yi maka. So ga LG, ga HTC, Honor, Pixel, ga Oppo. Kun gan su? So duk dai kun gan su. Duk da haka ta yi maka, da zaran ka zo ka taɓa ta haka sai ka jira tun da dama datan ka a wannan nake, sai ka ga yanayin abubuwan da ta zo da su da RAM nata da wato version nata da sofi yanayin quality kyamaran ta. Kun gane, ta gaba da ta baya da kuma ƙarfin batir ɗinta da kuma wato version nata. Kun ga wannan 12 version ce. Wannan ga colour nata kala uku ce ita wannan ma, da nan da nan da nan. So bayan nan kuma akwai wani abu guda ɗaya. Bari in nuna muku.
The rear view mirror is such a beautiful thing.
So kuyi haƙuri, dole za su ɗan mana talla. Misali yanzu kuma a ce abokinka yana da waya, kai ma kana da waya, ko kuma kuna musu. Kai kana cewa waya kaza ta fi kaza, shi ma yana cewa waya kaza ta fi kaza. Kun gane? So Allah sa akwai wani app ɗin a wannan ɗinka, to a nan za ku bambance. Sai ka zo gurin compare ɗin nan. In ka zo nan compare ɗin nan sai ka taɓa nan. Misali shi yana cewa Infinix Hot 11 2022 ta fi Realme X5i. Misali nake muku, kun gane? Sai ya zo sai ka zo ka taɓa nan. Ka ga ta ka kawo nan ko? Sai ka zo sai ka taɓa nan haka. Kai kuma sai ka tunda kai ka ɗauki, ko kuma kuna da wayoyi ne kuna yin musu, taka ta fi tashi, yana cewa taka tashi ta fi taka. To nan za ku bambance. Sai ka zo ka ɗauki, wato bara mu zo mu ɗauki, bara mu zo mu ɗauki wata nan. Bara mu ɗauki, wato bara mu ɗauki Realme ɗin nan. Bara mu ɗauki wannan Realme ko mu ɗauki Oppo. Bara mu ɗauki Realme dai kawai.
So sai ka taɓa. Yanzu ku kula, in kaman kuna musu ne kai da shi, yana cewa a'a, ai Infinix Hot 11 2022 ta fi Realme Q5i. Kun gane? To kuna irin musu, to ta za ku bambance? Sai ku zo. Idan Allah sa akwai wani application a wayanka, sai ka zo ka taɓa nan. Da zaran ka ɗauko wannan ka adding ɗinta a wannan gurin nan, ka ɗauko wannan ka adding nata, kawai zai, tunda akwai data, zai buɗe maka. So kowane sai gashi, ga yanayin inch na screen na wannan Infinix, ga na wannan, ga CPU na wannan Realme, ga CPU na wannan, ga RAM na Infinix, ga RAM na wannan Realme ɗin nan. Kun gane? Gashi ga Mali G52 MP2, ga Mali, wato CPU, GPU kenan. Kun gane? Ga dual nata, wato camera nata. Tunda a nan za ku gaggane yanayin wadda tafi wace kyamara da sauransu. Ga signal nata, wato selfie kyamara nan na gaba. Wannan yanayin wannan fitila ɗin nan. Kun gane? Fitilan nan shine signal. So kun gane? Da dai sauransu. Ga memory kun ga na Infinix ɗin nan 64 gig. Ita kuma wannan Realme kun ga tana da 128 gig. Kun gane? Ga battery, duk battery ɗinsu ɗaya ne. Ga yanayin adadin charger da ake so in kana da dama ka sa. Kun ga ita wannan Infinix, kun ga version ɗinta XOS 7.1, version 11 kenan. Ita kuma wannan Realme UI 3.0 tana da version 12. So ga fingerprint side mounted. Kun gane? Fingerprint shi ma wannan side mounted, wato irin na gefe ba na can baya ba. Rear mounted shine na can baya, side mounted shine na irin wajen makunna ɗin nan. Kun gane? So ga shi, ga wannan yanayin Bluetooth ɗinta, ga kowacce ga yanayin kala da ta zo, ga kuɗinsu, price ɗinsu ma. Kun ga kuɗinsu nan gurin. Kun gane? Ita Infinix tana da dala 120. Ita kuma wannan Realme ɗin nan tana da dala 188. So kun ga ta haka za ku bambance ko da ma musu kuke yi, ta haka za ku bambance ku wannan. Kuma na manta wani abu guda ɗaya, ko da kun zo sai kasance kuka shigo sai kuka ga app ɗin ya nuna muku Larabci kamar haka, tunda ni na riga na, sai kuka ga yana nuna muku Larabci kamar haka. Kun gane? In kuna farkon shigowa zai nuna muku haka. Kun gane? Sai ku danna wajen English ɗin nan. Da kun danna English ɗin nan kawai shikenan, to zai nuna muku normal. Za ku rinƙa ganin dukkan abubuwan. Ya danganta da irin ƙasan da kake. So kun dai gani. To haka ne za ka bambance dukkan wani waya da kake so ka siya kafin ka siye ta. Kun gane? In sha Allah. So kuma ku yi haƙuri, har ila yau akwai wani abu guda ɗaya. Kamar misalin a ce kai kana so ka gani yanayin kuɗin, to amma wayanka bata da irin wannan calculator ɗin wanda na gaya muku. Dama na ce ba kowane waya ba. Kowace waya tana calculator, amma ba kowace waya take da calculator ɗin za ta yi converting ɗin kuɗi dollars zuwa wani wannan ba. So kawai sai ka je Play Store. Sai ka je Play Store, bara mu wannan a gurguje duk da bidiyon ya ɗan yi tsayi. In ka je Play Store sai ka je ka rubuta calculator, sai ka ɗauko, in ka rubuta calculator sai ka ja ƙasa, sai ka zo ka ɗauko, kun ga wannan, sai ka ɗauko wannan. Kun ganta? Kun ga yanayin hotonta? Yauwa, in ka ɗauko ta a gurguje sai ka zo ka, na riga na ɗauko ta. Idan kamar wayanka bata da calculator wanda zai yi maka convert ɗin kuɗi, kun gane? Zuwa wani kuɗi. Kun gane? In ka ɗauko ta, ka buɗe ta haka, sai ka zo ka taɓa ɗamaga. In ka zo ka taɓa wannan, ga wasu layuka nan, in ka taɓa shi sai ka zo wannan unit convert ɗin nan sai ka taɓa. In ka taɓa unit convert sai ka zo wajen value barrier, sai ka zo gurin currency ɗin nan. Ka gan shi? In ka taɓa shi. So shikenan. Kun gani, ga dollars nan, ga naira nan. So tunda dollars ne shikenan, nan za ka zaɓi kuɗin da kake so ka canja. Nan kuma za ka zaɓi kuɗin ƙasarka, wannan na gaba kenan. In ka taɓa nan za ka zaɓi dukkan kuɗin da kake so ka canja. Kun gani? In ka taɓa wannan na gaba za ka zaɓi wato kuɗin ƙasarka kenan. Kun gane? Sai ka zaɓi kuɗin ƙasar da kake, shikenan. Da za ka taɓa, to ka gansu nan, ka ga USD dollar shine kuɗin za mu canja. Ga NGN Nigeria naira shine kuɗin mu. To shikenan, sai ka zo kawai kamar yadda muka yi a can baya. Bara muyi cancel. Misali za ka iya wannan, sai ka zo ka yi update. Sai ka ɗan danna wannan aiki biyun, zai ma update kamar haka. Sai ka jira shi. Alright. In yayi update kawai shikenan, sai ka zo ka wannan, sai ka danna, tunda nan dollars ne nan Nigeria ma, sai ka zo ka danna like $25 ko, kun gane? Kun ga abin da zai ba da? So ya danganta dai. So Ya danganta daga wannan ɗin. Sai ka zo ka sanya like dala 200, like $500, like $500. So kun ga abin da zai ba da a kuɗin Najeriya. Ehen, so kamar in baka da irin wancan calculator na waya, wancan wanda ya zo da waya ne, wannan kuma za ka ɗauko ne idan kamar baka da irin wancan. To masha Allah. Ku huta lafiya daga naku Lil Homie Technology.